Ta faru ta ƙare, Atiku Abubakar ya koma jam'iyyar ADC a yau. Atiku Abubakar ya ɗau tsawon lokaci da barin jam'iyyar PDP, inda ba a ji kuma ya bayyana matsayarsa a jam'iyyar ADC ba, wanda hakan ya sanya wasu masana kan harkar siyasa na cewa hakan wani salo ne na siyasa. Kamar yadda kafar DC Hausa ta zanta da Ahmad Tijjani Lawan, masanin siyasa da zamantakewar ƙasashe, ya ce Atiku Abubakar na neman madafa ne domin tsayawa zaɓe, sannan kuma neman hanyar da zai bi ya cimma manufarsa a shekarar 2027. Masanin ya ƙara da cewa halin da jam'iyyar PDP ke ciki a yanzu kusan kowa ya sani, inda har yanzu bata tsaya da ƙafafunta ba sakamakon rikicin gida da ya addabi jam'iyyar ta PDP. Atiku Abubakar ya jinkirta shigar shi jam'iyyar ADC saboda ganin ko jam'iyyar ta PDP za ta farfaɗo ko kuma ADC ɗin za ta zama mafita a gare shi, kamar yadda masanin siyasan ya bayyana mana. Shin komawar Atiku Abubakar ADC na nuni da shirin tunkarar zaɓen shekarar 2027, ko kuma Atiku Abubakar ya yi hakan ne sakamakon halin da jam'iyyar PDP ke ciki a yanzu? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.